Masu kallo, assalamu alaikum. A cikin shirinmu na Daga Titi zan tambaye muku me ake nufi da mijin yawa. Idan Bahaushe ya sa ɗansa suna mijin yawa, ko me hakan yake nufi? Sai ku biyo ni domin jin amsa.
Namiji ne mai mata wanda suka wuce huɗu ko? Mijin yawa.
Shi ne ake ce masa
Mijin yawa, eh.
Mijin yawa, abin da nake tunani kamar maybe an samo sunan baban mahaifin yaron iya da 'yan mata da yawa, to shi yasa maybe ko dan ya ci sunan sai a sa mijin yawa.
Mijin yawa?
Eh, a tunanina kenan.
Abin da ya sa ake sa wa ɗa suna mijin yawa, za a yi tunanin ko zai samu 'ya'ya da yawa, shine magana ana mai.
Shi ne ake sa masa.
Eh, shine ake sa mijin.
Gaskiya abin da yasa ake sa masa mijin yawa, saboda ana tsammanin insha Allah idan ya tashi zai tallafi jama'a, shine ake sa masa Mijin yawa.
Mijin yawa?
Idan misali a ce a familin mutane ne da yawa, sannan kuma head of the shugaban familin ya auri mata misali a ce guda huɗu, to wannan idan ɗa ya ci wannan suna shine za a iya kiransa mijin yawa.
Mijin yawa?
Eh.
Abin da yasa ake sa ɗa mijin yawa, kasan kakanninmu na zamani, kakanni suna ɗaukar jikansu ɗansu ne, sai a ce dinga ce masa mijin yawa tunda suna da yawa kakanni.
Na gane. To masu kallo, idan aka sa wa ɗa suna mijin yawa, ana nufin ɗan da aka haifa dukkanin kakanninsa suna raye, shine mijin yawa. Sai ku kasance da ni a wani mako domin jin me zan zo muku da shi.